Martaba sarki, wannan kwamiti na shugabannin ƙungiyar malamai na manyan makarantu na jihar Kano. To, da farko kan gabatar da shugabanni, akwai babban uba na wannan ƙungiya, shi ne sarki rufin na sarkin Kano, wanda shi ne ba sarkin Kano shawara kan harkar tsaro na Tijjani. Wanda shi za mu yi wannan tafiyar da kuma ala ayi halin sai wani ya taso sarki masa waya, saboda aka koma gida sai bai samu fitowa ba. Da shi wannan akwai babban wannan ƙungiya da Sani Sani, kuma malami a jami'ar Bayero. Sai kuma ni suna na Professor Sani Muhammad Yahaya, ni kuma malami ne a jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke Kano. To akwai muna da Nafisa Musa, wanda malami ne shi kuma a jami'ar Yusuf Maitama. Akwai da Shaibu Muhammad, wanda shi kuma malami ne a ƙasa ta Tudun Wada. Akwai Injiniya Abdurrauf Muhammad, wanda shi kuma malami ne a kwalejin aikin gona ta Kano. Akwai Dr. Bashir Saura, wanda shi ma malami ne a jami'ar Bayero ta Kano. Akwai Dr. Mansur Isa, wanda shi ma malami ne a jami'ar ilimi ta Bichi. Akwai Dr. Bilkisu Aminu, wanda ita ma malama ce a jami'ar ilimi ta Sa'adu Zungur da Kano. Akwai Dr. Aminu Mujahid, wanda shi ma malami ne a kwalejin jiya, aikin jiya, School of Nursing ta Kano. Akwai Dr. Abba Muhammad, wanda shi ma malami ne a jami'ar Bayero ta Kano. Akwai kuma Dr. Naziru Musa, wanda shi ma malami ne a jami'ar ilimi ta jihar Kano. Akwai kuma wakilan ɗalibai wanda sun kawo mana ziyara ne, kuma ga musu za mu kawo sarki wani ziyara, kuma da zai zuwa su tare da mu. Akwai Hafizu Umar da kuma Sufyan Muhammad. To ana halin yanzu sarki, wannan ƙungiya mun kafa ta ne shekaru 3 da suka wuce a sanadiyar damuwa da takaici da muka yi a kan yadda rayuwa ta matasa take taɓarɓarewa da alheri. Amma sai ya zama cewa yanzu, mai martaba sarki, aka samu akasi cewa matasa sun sa kansu cikin harkar shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi da kuma harkar daba. Kuma har sarki daɗe, wannan shaye-shayen ba wai maza kawai kunsa ba, har 'yan mata ma sun shiga cikin wannan harkar. Har matan aure. Wanda mai martaba sarki, idan aka bari wannan abu ba kawo matsala ba, ba kawo ƙarshen wannan abu ba, to akwai matsala a rayuwar ta gaba. Wanda kuma kamar yadda magabata suke faɗa, mai martaba sarki, idan Kano ta ci gaba, to Arewa za ta ci gaba. Idan Kano ta samu matsala, to jihohin Arewa za su samu matsala. To wannan takaici shi ya jawo ba manyan malamai daga manyan makarantu na Kano muka haɗu muka fara tattaunawa yadda za a samo a magance wannan abun da yake faruwa. To mun yi bincike da farko, mun ga me yake kawo wannan abubuwa. Dan kar kai maganin abu sai ka nemo me yake jawo shi. To mai martaba sarki, mun gano cewa akwai rashin aikin yi, zaman banza, da kuma yawaitar wannan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, wanda shi yake taimakawa wajen shaye-shaye da matasa suke da kuma harkar daba ta yawa. Saboda haka sai muka fara yunƙurawa da unguwoyin mu haka, ɗiban matasa da suke wannan shaye-shaye, muka dinga ba su, muka musu nasihohi, waɗansu muka haɗa su da kafintoci wanda suke son sha'awar su koyi aikin kafinta, wanda suke son wanda su koyi aikin kwamfuta muka haɗa su da wanda za su koya musu aikin kwamfuta, da wanda suke son za su koyi aikin walda muka haɗa su da waɗannan. To wannan muka yi daga aljihu muke karo-karo, mai ɗari da kobo muke ɗan tallafa musu don samu kuɗin abinci da kuɗin mota. Saboda wannan shi ne idan mutum ya samu abin da zai yi, to wannan muna fatan cewa wannan insha Allah Allah zai ɗauke hankalinsa daga kan wannan shaye-shaye. Amma mai martaba sarki, a hankali wani abu da muka fara da shi alheri ne, sai wato abin ya dinga bunƙasa. Sai ya zamanto ƴan uwanmu suka dinga shigowa ciki, abin ya bunƙasa, ya zamanto maimakon a cikin unguwoyi da kaɗan ya zamanto na jiha gaba ɗaya. To tun da abu ya bunƙasa, mai martaba sarki, dole abu sai ya zamanto sai hukuma ta shigo ciki, domin abu ne da ake buƙatar jajircewa da kuma tallafi ƙwarai da gaske. To saboda haka muna neman wa mai martaba sarki da duk wani irin gudunmawa da za a bayar, muna buƙatar domin wannan abu samu ya ci gaba. Domin idan muka yi sakaci, mai martaba sarki, nan gaba akwai tsoro kan rayuwar matasanmu. Yau muna kallo muna gani sai dai ƴan uwan ƙabilu su dinga zuwa da kudu suna mamaye ayyuka. Saboda ɗalibanmu da matasanmu ba sa yin karatu. To shi sa tun yanzu muka farga muke so a magance wanda ba ma sa kai wani lokacin da mun zo misali abu ya zama matsala bayan da za a yi. To shi sa tun yanzu muka farga Saboda haka muke neman tallafi na mai martaba sarki da duk wani taimako da za a yi mana don haka bai kai ga cimma ba. To a ƙarshe ina godiya ga mai martaba sarki da Allah ya ƙara sarki lafiya. Allah kuma ya ba shi jinkiri mai amfani. Kuma ana roƙa da aka Allah Ubangiji ya ƙara jaddada rahama ga marigayi sarki Alhaji. Allah ya rahama a gare shi. Assalamu alaikum.